Dama an musu irin wannan magana, musamman in yana magana da wanda ke ganin ba su fahimta ba, sai ce to ai to kuma ku kawo mana a hadisin inda aka samu cewa a sallah za a yi kabbarar harama, za a yi karatun Fatiha, za a yi na sura, za a ga har ya dinga tambaya. Su mana akwai.
Na'am.
Tunda kai ba ka ce hadisi ƙarya ne, ina za ka sani?
Gaskiya ne.
Kila dai kai baka sani ba kuma ka tambaye wanda bai sani ba. Ina so in ba misali, watan malam, duk wani motsi da zaka yi a sallah wallahi akwai hadisi.
Allahu akbar.
In kana so ka nemi sifatu salatin nabi, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka tarahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siffar sallar manzon Allah sallam daga kabbara zuwa sallama kaman kana kallon annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa idan ka koma cikin Sahih Bukhari zaka ga yadda Imam Bukhari bayan yayi abwabu sifatis salah ya fara sallah tun daga kabbara har sallama. Kuma kowane babi in yayi sai ya kawo hadisi.
Allahu akbar.
Saboda wannan shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Duk wani motsi da zaka yi a sallah akwai hadisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imam Bukhari ya ce babu ijabi takbiri wa iftitahi salah. Babu wajab takabbara da kuma buɗe sallah. Kaga da me ake buɗe sallah? Da kabbara.
Ƙwarai kuwa.
To su sai mu tambaye su in za su yi kabbara, in za su yi sallah, wa ya ce musu ce Allahu akbar? Wannan da nake baka labari ya ce daman magana cewa wai Allahu akbar babu ita.
Eh. To.
Ba inda Qur'ani ya ce idza qumtum ila salati faqulu Allahu akbar.
Na'am.
Allah da ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum ko?
Na'am.
To ina ka samu a Qur'ani an ce zaka yi sallah kai kabbara?
Na'am.
Imam Bukhari bayan ya magana kabbara, ba muna daga hannu ba?
Na'am.
Yace babu rafil yadaini fi takbirati ula. Babun daga hannu in za a kabbara ta farko. Ya kawo hadisai. Ya zo kuma a ƙarƙashin babun ya maganan in ma za a daga hannun ina ake kai hannun, shi ma sai da kawo hadisi.
Na'am.
Haka ya dinga tafiya. Babu wada il yumna ala al yusra fi salah. Muna babun sanya dama a hagu akan hagu akan ƙirji a sallah, shi ma ya kawo hadisi.
A cikin sallah.
Sannan ya ce babu ma yaqulu ba'da takbir. To in an yi kabbara me ake fara cewa? Ba akwai du'a da muke ce istifta ba?
Kawo hadisi. Ƙwarai kuwa.
Yace qala haddathana Musa bin Isma'il qala haddathana Abdul Wahid ibn Zayyad qala haddathana Imarat bin al-Qaqa qala haddathana Abu Zur'a qala haddathana Abu Huraira qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaskutu bayna at-takbir wa bayna al-qira'a. Manzala yana yin shiru tsakanin kabbara da karatu kafin ya hunayhatan wani dan lokaci.
Kafin ya fara karatu.
Fa qultu bi abi wa ummi ya Rasulullah iskatuka bayna at-takbir wal qira'a wa bayna al-qira'a ma taqulu? Yace ya Rasulullahi bi abi anta wa ummi, babana da mahaifina fansa gare ka. Wai dan shirin da kake kafin ka fara karatu me kake cewa? Sai manzala ce ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma nakkini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i wath-thalji wal bard. Kaje na sabai suke.
Na'am.
Tunda ya ji annabi ya shiru to ya san akwai abin da ake cewa.
Eh, kuma yana so ya sani.
To haka Imam Bukhari ya tafi. Bayan an gama wannan sai karatu ko?
Na'am.
Yace babu wujubul qira'ati lil imami wal ma'mum fi salawati kulliha. Babu wajibcin karatu ga liman da mamu a cikin salloli gaba ɗaya, kawo hadisai.
Na'am.
To a sallar azhar ya ake karatu? Yace babul qira'ati fi zuhr, babu yanda ake karatu a azhar.
Allahu
Babul qira'ati fil asr, babul qira'ati fil maghrib. Yace babul jahri fil maghrib. Babun da ke na cewa a sallar magriba fa ana bayyana karatu ne.
Ba ɓoye ake ba.
Yanzu kai dan mai cewa babu sunna, in ka sirranta a gurin da ka sirranta wa ya saka? A Qur'ani na ka ce ayi sirri. Inda ka bayyana wa ya saka?
Gaskiya ne. Na'am.
Babul jahri fil isha. Malam za mu yi sallah raka'a farko, raka'a biyun farko mukan yi Fatiha da sura ko?
Na'am.
Mu tsawaita, shi ma annabi ne koyar.
Allahu akbar.
Malam ce babu yutawwilu fil ulayni wa yahzimu fil ukhrayni. Babun yaqra'u fil ukhrayni bi fatihatil kitab. Duk ya kawo hadisi saboda babu lokaci.
Na'am.
Da zai mu kawo hadisin, amma ka koma Bukhari za ga hadisin.
Eh, babu hadisi. Allahu akbar.
Yace babu nake cewa raka'o'in biyu farko ana tsawaitawa ne a karanta Fatiha da sura. Raka'o'in biyun ƙarshe kuma ana ainihin karanta Fatiha ne kadai. To kai dan Kala Kato da kace baka yarda da sunna ba, baka yarda da Muhammadu Rasulullah ba, to in ka zo raka'o'in biyu kai Fatiha da sura wai saka?
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sannan sujjada. Malam a Qur'ani akwai inda aka kawo mana hoton sujjada? Wani shafi na aka ce to in zaka yi sujjada ga yanda ake, zaka sa hannunka, tafukan hannunka a ƙasa da gwiwoyinka da nan.
Babu shi.
Mu da mu ce a yi sujjada.
Na'am.
Ko ma sujjada za ta iya ɗaukar sunkuyi, yana ce mai sujjada.
Na'am.
Ba wanda ya san yadda ake sujjada sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa Imam Bukhari ya ce babu sujudi ala sab'ati a'zum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babun ana yin sujjada ne akan gabbai guda bakwai. Manzo Allah ce an umarce ni in yi sujjada akan goshina, ya sa ya taba nan da nan.
Allahu akbar.
Yace da atraf, da tafukan hannayena da guyoyina da kuma gefen yan yatsuna. Ya faɗa a magance kuma ya aka gani. Umar Bukhari haka dinga babubbuka har sai da je babu tashahhudu fil ula wa fil akhir. Babun tahiyya a raka'o'in biyun farko da kuma na ƙarshe. Yanzu su a ina zaka ce a tahiyya a Qur'ani?
Babu.
Sannan a ƙarshe ya ce mana babu taslimi min as-salah. Babun da ke nuna cewa an gama sallah ba tashi ake a tafi ba, sai an yi sallama. Yanzu sallama fa ba ta Qur'ani mana. Yasa duk wanda ya ce bai yadda da hadisi bai sai sallah ba. Sai dai in zai ƙaryata kansa ya dawo ya sallah kamar yadda masu hadisi suke sallah. Kamata in an gama sallah a masallacin su kowa tashi, da an gama sallah kowa tashi, ba magana sallama. Duk wanda ya ƙara sallama ku tambaye shi ina ya samu sallama a Qur'ani. Sannan kuma in za su yi sallar, ana fara sallah a tsaye a gama a zaune ko? To in wani ce ni kuma zan fara a zaune in gama a tsaye, a ina Qur'ani ya ce sallah ana fara ta a tsaye ne a gama a zaune?
Sai a hadisi.
Sai a hadisi. So daga da yawa yakan ci suka cika baki cewa wai ai shi ma hadisin a ina wai ita sallah wai gada aka yi a gurin aka gada sallah, koyanta aka yi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sahabbai sun koya a aikace shine aka dinga gadanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma bayan ma gadan da aka yi aikace, to kuma tana nan a rubuce a cikin littattafan hadisi da sahabbai suka ruwaito yanda manzon Allah ya sallah kowane motsi, hatta idan manzon Allah zai tafi sujjada, wai da hannu yake fara sauka ko da guyo, sahabbai sun ruwaito mana.
Allahu akbar.
Saboda wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar yadda suke tsammani ba ne cewa wai a'a kawai wani ne suka manzon Allah ƙarya. A'a, kamar yadda Allah ya tsare Qur'ani haka ya tsare sunna. Na'am, an samu wanda sun yi ƙarya, amma ƙaryar bata sha ba.
Allahu akbar.
Amma manzon Allah ƙarya tabbas an mai.
Na'am.
Amma cin ƙaryar ta sha ta yadda ba a gano ta ba, a'a. Wallahi summa tallahi babu hadisi guda ɗaya da aka taɓa manzon Allah ƙarya face sai da aka gano shi.
Allahu akbar.
Yasa wata rana Harun Rashid an kawo mai wani zindiki, ya ce a je a kashe shi, hukuncin kisa ya hau kansa. To sai wannan zindiki yake so ya izgilanci, yake cewa aina anta min alfi hadisin wada'tuha. To ya in ma ka kashe ni na riga na muku barna, ya za ka yi in ni ka kashe ni, to ya za ka yi da hadisi 1000 da na kirkira Na ƙarya kuma na jingina wa manzo Allah ce qul ma fiya harfun nataqa bihi, babu harafi ɗaya da manzo Allah ya faɗa amma na kirkira.
Na ƙarya? Duk hadisan guda 1000 na ƙarya
Guda 1000 na ƙarya ne. Yace to in ma kun kashe ni na yi muku barna. To sai Haruna Rashid ke cewa fa aina anta ya adu wallah, to kai makiyin Allah, kai kuma ya zaka yi da min Abi Ishaq al-Fazari wa Abdullah bin Mubarak, ya zaka yi da irin jigajigan malamai irin su Abu Ishaq al-Fazari da su Ibn Mubarak, ai suna nan yankhulanuha nakhlan, za su tace su tacewa.
Allahu akbar.
Wa yukhrijaniha harfan harfan, za su tsama kare ka harafi harafi.
Allahu akbar.
Yasa wasu ke cewa law takallama an-nasu fil bahr wa kadhabu ala rasulillah la takallama an-nasu fil barri wa qalu hadha kadhibun ala rasulillah.
Allahu akbar.
Inda mutane za su yi magana a cikin teku su manzo Allah ƙarya, to lallai da wasu kuma sun yi magana a tudu sun ce wannan ƙarya ne. Wannan manzo Allah ya samu gata. Wasu mutane ne Allah subhanahu wataala ya cire musu sha'awar bacci da sha'awar zama gida da sha'awar sa kaya, yasa sha'awar su shine bibiyan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tace su da tabbatar da cewa sun inganta.
Kuma kowane zamani ana samu.
Kowane zamani ana samu. Yasa ana cewa wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Maƙiyan musulunci ma sun shaida cewa lallai al'umman musulmi wannan ilimi na hadisi wani abu ne wanda duk duniya babu al'ummar take da shi in ba musulmi ba. Ilimi na aljarhu wa ta'dil, ilimi na ar-rijal wajen tantance ruwaya, sun tabbatar da cewa babu al'ummar take da wannan sai al'ummar musulmi. Watan wannan mu'ujiza ce da karama da Allah ya ba wannan al'ummar ya kuma yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa wani mustashrik dan ƙasar Ingila David Samuel yana cewa liyaftakhir al-muslimun ma sha'u bi ilmi hadisi. Ce musulmi in sun ga dama su yi alfahari yadda suke so da ilimin su na hadisi, domin su ne suke tace labari, ko mun tsawon labari suna da hanyar da za su tace shi. Wanda daga cikin mustashrik na Almaniya shi ma yana cewa inna duniya lam tara wa lan tara ummatan mithl al-muslimin. Ce duniya bata taba gani kuma ba za ta ga wata al'umma irin musulmi ba. Yace faqad durisa bi fadli ilmin rijal alladhi awjaduhu. An yi darasi, an yi bincike saboda falalar ilimi na rijal. Duk duniya ba wanda suke da ilimin rijal sai musulmi, sai malaman hadisi. To ya ce saboda falalar wannan ilimin rijal sun yi karatu kan sama da mutum rabin miliyan.
Duk wani wanda ya raɓi hadisi, to sai da suka je suka bi kwakwaf ɗin rayuwarsa, tun daga ran da aka haife shi har ran da ya mutu, har tafiye-tafiyen da ya yi. Duk garin da ya taɓa zuwa sai an gano. Malaman da ya taɓa haɗuwa da su sai da an gano. A ilimi a zamani da ba irin wannan zamanin ba. To wannan ilimin, wata al-insanu aduwwu ma jahila. Daman ilimin hadisi ilimi ne na rijal.
Allahu akbar.
Gane cewa yadda aka tace manzon hadisan manzon Allah, watan duk wanda ya san wannan hanya ya san sai dai a ce wayannan magabata Allah ya musu rahama.
Amin.
Bari ba mu misali na Imam Bukhari, hadisi na farko a cikin Sahih Bukhari, kitabu Bada'il Wahyi, bayan ya kawo aya ce kala haddathana al-Humaydi Abdullah ibn Zubair قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي قال أنه قال سمعت عمر بن الخطاب على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات. Kajin da Imam Bukhari ya kama wannan hadisi na Imam Bukhari, ya ce ya ji malamin sa Al-Humaydi, shine Abdullah bin Zubair, ya bashi labari. Shi kuma Abdullah bin Zubair, shi Humaydi ya ce qala haddathana Sufyan, shine Sufyan bin Uyayna.
Na'am.
Ni kuma Sufyan ya bani labari. To sai malamin hadisi su ce to kai Bukhari da kace ka ji Humaydi ya gaya maka, ka taba ganin Humaydi ɗin nan? Ba shi za su tambaya ba, tarihin rayuwar shi za su bi. Eh lallai Bukhari ya ga Humaydi. To ya ga Humaydi, shekarunsu sun ya kai yayi karatu wajen Humaydi? Eh, a Humaydi ya rasu Imam Bukhari yana shekara 2, shikenan hadisin ya zama mai illa. A lallai ya Imam Bukhari ya girma, kuma wani da wani sun ba da shaida cewa ya je ya taba zama a majalisin Humaydi. To shi Humaydi ɗin da kace kaji yana da cikakken adala, adali ne, ba taɓa samun shi da ƙarya ba ko da wasa ko a kasuwanci, yana da adala, mutumin ne na ƙwarai. To sannan to bayan kasancewar shi mutum na ƙwarai, ko mun sallar shi da azumin sa da zikiri da salatin annabi, to kuma yana da ƙarfi na ya je abin ya haddace. An taɓa samun shi da kuskure? Malama hadisi ban suka kama ka da kuskure sau ɗaya, shikenan ka sauka daga wata daraja, ka sako, balantana samu kurakuran ka sun yau, shikenan su a hadisin ka. A mutum yana adabt, mana dabt, eh an san cewa in ya ji abu yana haddacewa, ko kuma a yana da littafi da yake rubutawa, to shikenan zai Imam Humaidi ya mene ya sha. To kai kuma Humaidi sai ce haddasana Sufyan, to haka za a bi ce kai ma Humaidi ka ji daga Sufyan. A bi rayuwar Humaidi da Sufyan sun haɗu, lalle sun haɗu, a ba garin su ɗaya ba, amma lalle mun taɓa samun cewa Humaidi ya yi tafiya ya je garin Sufyan. Shi ma Sufyan yana da adalci, yana da adalci, yana iya hadda ko kuma yana da littafin da ke rubuta, haka za a bi, haka za a bi har shi kuma Humaidi ya ce haddasana Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ma sai a bi wannan shirɗin a kansa. Shi kuma akhbarani Muhammad bin Ibrahim at-Taimi, shi ma za a bi wannan. Shi kuma a ce to shi kuma kai kuma ya ce ni kuma na ji Alqama ibn Waqqas al-Laisi, ni kuma na ji Umar ibn Khattab. To kai Alqama ka taba ganin Umar? Shi yaushe ma ka mutu, yaushe Umar ya rasu? Ya lalle ya taba ganin Umar, ya zama tabi'i kenan ko?
Na'am.
To shi kuma Umar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi kuma Umar da ba magana tambaya, duk duniya ta san Umar sahabban manzon Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
To haka ake bin duk wani hadisi wanda shi ake kira isnadi. Idan aka samu wanan da ya ce ya ji ga wani, sai aka samu ai wani ya rasu kana ɗan ƙarami, so a ce wannan akwai inqita'i a sanadin. Hadisin akwai inqita'i a ciki.
Na'am.
Saboda ka sai a ce wannan hadisi ne munqati, kuma malaman hadisi za su ce hadisi ne da'if, ko kuma cikin wanan nan akwai wanda yana da raunin hadda, an jarraba shi ba ɗaya ba biyu yana kuskure, su ce wannan hadisin lalle mai rauni ne. Fi isnadihi rajulun tukullima fihi, ko rajulun da'if, ko rajulun sayyi'ul hifz.
Na'am. Na'am.
Kai wani zun ma aka zo aka ce to ga wani mutum a isnadi, sai aka tambayi duk masana hadisi da masana ɗaliban hadisi da masana malaman hadisi, suka ce ba mu san shi ba. Sai ce to wa fi isnadihi rajulun majhul. Akwai wani wata mun ba ma a san ka ba, wata harka ce ta hadisi, in kana so ka ce qala rasulullah a yadda dole a san ka. Wannan san kuma su ne ɗaliban hadisi da malaman hadisi. Yanzu malam ko harka ake a nan yanzu misali yan jarida ba suna da ƙungiya ba?
Ƙwarai kuwa.
Likitoci suna da ƙungiya, lauyoyi suna da ƙungiya.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
In baka zama ɗan ƙungiya ba kai saka je kai aiki ba.
Haka.
To su malaman hadisi suna da ƙungiya, dole su san ka, su san ka kuma da gaskiya da hadda.
Da ka lallabo ka karanci hadisi ba a san ka ba, kila kana kasuwa ne ka lallabo ka koyi hadisi ɗaya ka koma kasuwancinka, to duk da ka kawo hadisi za ce fi isnadihi rajulun majhul, akwai wanda ba sani ba, To tunda ba mu san shi ba, to shikenan hadisin za mu aje shi.
Baya cikin su. Na'am.
So aiki ne jabbar, aiki ne ta qumu bi duniya, wani aiki ne da ba taɓa samun shi ba tarihin ɗan adam. So daga ilimin hadisi ilimi ne wanda yake in ka shiga sai ka ruɗe. Yasa aka ce ma ba wanda yake iya shi sai namijin gaske. To bayan duk sahabbai duk tabi'ai sun gama wannan aikin, sai wani zai ce wai duk ƙarya ne. Abin ba wasan yara ba ne. Yasa Ibnu Bakar yake cewa dawlal isnadu laqala man sha'a ma sha'a.
Gaskiya.
Ba dan isnadi ba, to da wanda ya ga dama sai ya faɗi abin da ya ga dama. To amma ba a cewa manzon Allah ya ce a wancan zamanin. Mu yanzu da kaza muna cewa qala rasulullah qala rasulullah, ba mu cewa ba mu kawo isnadi, saboda sai Imam Bukhari suka zo suka rage mana aiki.
Na'am.
Tunda shi Imam Bukhari an yarda da shi, to sai ya rubuta littafin hadisansa a littafinsa.
Na'am.
Imam Muslim ma ya rubuta. To yanzu abin da ake buƙata daga kan Imam Bukhari, tunda an tabbatar Imam Bukhari siƙa ne, gashi imami ne ma wannan ɓangaren, kuma ya rubuta.
Na'am.
To daga kan Imam Bukhari zuwa ga manzo Allah hanya ce dodar babu gargada. Duk wani sabon titi da aka yi to babu titi mai kyan shi.
Na'am.
Zaka bi daki daki zai kai ka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi alaƙar mu da manzon Allah bata katse ba kenan. Wanda al'ummar Nasara ana cewa su tsakanin marubutansu da Annabi Isa da shekara 100 abin akwai tsinkewar isnadi na shekara 300.
Wai.
Daga kan wanda ya rubuta Injila zuwa Annabi Isa zaka samu shekara 300. Daga wanda zai baka tarihin Annabi Isa zuwa Annabi Isa ko shekara 300, to shekara 300 na kuma babu kowa, iska ce kawai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kwana uku babu tsakaninmu da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka bibiye sai ka ji an ce ma Umar ya ce, ko Aisha ta ce, wanda kuma duk sun rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman wala ahmad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda wannan ilimi ilimi ne kamar da Imam Suyuti yake cewa ilimi ne da aka ma hidima.
Na'am.
Ba a bar shi ga wasa ba har wani zai ce wai amma manzo Allah kaza. Na'am, an yi ƙarya amma tun an tace ta.
Allahu akbar.
Hatta akwai littafai da aka kira mawdu'at. Imam Ibn Juzay yana da littafin mawdu'at.
Na'am.
Littafi ne na musamman da ya tattaro hadisan da an tabbatar na ƙarya ne. Kamar da su yake cewa ilmul hadithi zu qawanina tuhat yudra biha ahwalu matnin wa sanad fadhalika al-mawdu'u wal maqsud an yu'rafa al-maqbul wal mardud. Ce ilimin hadisi ilimi ne da yake da ka'idoji, wato ilimin da aka ma hidima, al-jarh wa ta'dil da musalal hadis, ya da ka'idoji da aka sani aka musu iyaka.
Na'am.
Da wannan ka'idojin ne in ka san su, yudra biha ahwalu matanin wa sanad. Za a san ahwal na matan. Matanin shine doron zancen aka ce annabi ya ce, da kuma sanadin da hanyar da aka bi aka kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ce fa zalikal mawdu, wannan abubuwan guda biyu su ne mawdu'in ilimin hadisi. Ka san sanadi dan ka san hukuncin matanin. Yace wal maqsudu, manufar wannan ilimi, an yu'rafa al maqbul wal mardud. A san hadisin da za a amsa, a san kuma hadisin da za a yi watsi da shi, wanda yake a cikin hanyarsa akwai gargada ko akwai ramuka.
Na'am.
To wannan shine a taƙaice mala.
To Allah ya saka alkhairi jama'a masu kallon mu da sauraron.